Tashar Kundin Shahara.
Siyasar Kano, siyasar Kano.
Albishir, albishir, albishir! Ina masoya waƙoƙin Hausa da Turanci har ma da Larabci. Wani sabon al'amari da baku taɓa jin irinsa ba yana gaf da ziyartar kunnuwanku daga shahararrun mawaƙan nan da ke a ƙasar Najeriya kuma 'yan cikin birnin jihar Kano, wato G-Fresh da Al-Amin Triple.
Siyasar Kano, G-Fresh Alamin sai ɗan Kano.
Duniya ta gane ai ga
Babban al'amarin shine wani sabon kundin waƙoƙi da mawaƙan za su fitar a wannan shekara ta 2020. Kundin waƙoƙin mai suna Siyasar Kano, wanda yake ɗauke da wasu irin zafafan waƙoƙi har guda 16.
Siyasar Kano, siyasar Kano, G-Fresh Alamin sai ɗan Kano. Siyasar Kano, siyasar Kano, siyasar Kano, siyasar Kano, G-Fresh Alamin sai ɗan Kano. Siyasar Kano, siyasar Kano, siyasar Kano, G-Fresh Alamin sai ɗan Kano.
Duniya ta gane ai garin Kano gida ne. Jam'iyyar danja danja ka taɓa wuta ne wa.
Siyasar Kano.
Tabbas G-Fresh da Al-Amin Triple tare da sauran manajojin da ke tafiyar da ayyukan sun yi dogon nazari da tunani mai zurfi wajen kawo wannan kundin waƙoƙi, ba don komai ba sai don kawai su gamsar da masoya.
Sai ɗan Kano. Keep your horse town, let's do it right. Siyasar Kano is not a do it.
Tun bayan kundin waƙoƙin da mawaƙan suka fitar na Kano to California a shekarun baya, ba su ƙara fitar da wani kundi ba sai a wannan karan, inda yanzu ma suka sake zuwa da wani abin mamakin kamar da yadda suka saba.
Ka ƙara da mun fito sai ka ji suna ga 'yan jam'iyyar danja danja.
Mun san kuna jira mu tabbatar muku da cewa wannan kundi na musamman ne, to yanzu an zo gabar da za a yi hakan. Bari ku ji, akwai shahararrun mawaƙa da suka gayyato zuwa cikin kundin kamar Umar M. Sharif a wata waƙa da suka yi mata suna Rayuwa.
Gida ne jam'iyyar danja danja.
Ita dai waƙar Rayuwa waƙa ce da aka yi ta akan gwagwarmayar duniya da kuma bawa matasa ƙarfin gwiwa akan cewa kar su ji tsoron kowane irin ƙalubale, matuƙar akan neman halak ne.
Siyasar Kano, siyasar Kano, Kano.
Bayan dogon nazari da tattaunawa, sai mawaƙan suka yanke shawarar gayyato Umar M. Sharif, inda suka yi aikin waƙar tare. Bar ku ji kaɗan daga cikin wannan waƙa ta Rayuwa.
Umar M. Sharif, G Fresh Alamin.
Dan koyo yau wata rana kira shi gwani ni mai haƙuri, rayuwa shi ke cin riba. Ka faɗi ka tashi, ka sha ruwa da kishi, kar da ka fushi shi shi a sannu za ka kai, dole ai da kai komai zai zama labari.
River, river. Zaɓe rage saura kwana 40, sai boka ce sai an birni jakin ce sai.
Sai kuma waƙa mai suna White House Family, wato sunan kamfanin waƙoƙi da fina-finai na Adam A. Zango, inda suka yi waƙar kala biyu, da wadda suka yi da Z Pretty da kuma wadda suka yi da Uban Gayya, wato Adam A. Zango.
Mun san siyasa har mun gama a zaɓe, in ka cinye gama ka gama, in ji Sulaiman.
Waƙar White House Family ita ce waƙar da ta tabbatar da irin kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin su G-Fresh da Al-Amin Triple da kuma Adam A. Zango, inda suka yi waƙar akan nasarorin da mawaƙa da jarumanmu na Kannywood suka cimma a idon duniya.
Guys, ba ma son harkar damfara. Kano, Center of Commerce, mun san
Sannan kuma White House Family waƙa ce da za ta ƙara wa jarumai da mawaƙa ƙarfin gwiwa wajen taimakon na ƙasa da su, domin taimakon na ƙasa shine babbar alamar ɗorewar ci gaba. Bari ita ma ku ji kaɗan daga cikin waƙar ta White House Family tare da Z Pretty.
Ni dai suna na Z Pretty, kun dai sani. Kai Al'amin, ina G Fresh? Mu dai 'yan White House Family ne, kowa ya sani ko? Ina baba da mu? Allah, Allah ya kawo mu. Za ku sha hip hop.
Ka gane a duniya halin mu ni da kai ba ɗaya bane. Malam, ka kyala mutum ɗan adam, shi ba komai bane. Munafurci dodo ai ba alkhairi bane. Ko ina ka je za ka gana.
A cikin kundin da ya na Siyasar Kano akwai kuma waƙar Zainaba Gimbiya, wadda G-Fresh da Al-Amin Triple suka rera tare da Hamisu Breaker Ɗorayi. Waƙar da yanzu haka ita kaɗai aka saka, amma kuma duk duniya ta ɗauka.
Siyasar Kano, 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 sai ɗan Kano.
In ka faɗi sai ka
Ita kuma waƙar Zainaba Gimbiya waƙa ce ta soyayya mai ɗauke da labari a ciki. Ita ma ga kaɗan daga cikin waƙar ta Zainaba Gimbiya, sai dai ita za ku iya kallon cikakkiyarta, domin kuwa tuni muka ɗora bidiyonta a wannan tasha ta Kundin Shahara.
G Fresh Alamin Hamisu Breaker.
Hamisu Breaker waƙa na dore.
Zai fashi.
Kun je na bagin biya.
Megamix.
Tunda ya ganki ya yarda da ke ce.
Mutum daga jin lafazin ki ya zauce.
Is it a many? You feeling me? A duniya.
Haka zalika, domin bukukuwanku akwai wata tsararriyar waƙar biki domin jin daɗin ango da amarya, waƙar mai suna Ango da Amarya. Bari ita ma mu ɗanɗana muku ita.
Hey,
G Fresh Element.
Yo, it's your wedding day.
Ware, ware, duniya ta gane ai.
A cikin kundin waƙoƙin na Siyasar Kano akwai wata waƙar haɗaka mai ban mamaki inda G-Fresh da Al'amin Triple suka gayyaci Aminu Alan Waƙa akan wata waƙa mai suna Hikimarka.
Zaka gane haka ne.
Siyasar Kano. Siyasar
Ko ban faɗa ba, kuma kusan salon mawaƙan yayi hannun riga, amma kuma sai suka zo da wannan haɗaka mai ban mamaki inda suka yi waƙar akan wata zuzzurfar faɗakarwa wadda sai ka nutsu ka kuma sa hankali da tunani sannan zaka fahimci abin da waƙar take nufi. Bari ku ji kaɗan daga cikin waƙar ta Hikimarka tare da shahararren mawaƙi Aminu Alan Waƙa.
Hey, it's G Fresh and Alan Waƙa. You know what time it is on a Spheric collaboration. Do your thing, forget your enemies.
Baka iyawa, baka gamawa, baka yi ayabe ka.
Hakika akwai tilin zafafan waƙoƙi waɗanda suka kai har kimanin 16 a cikin wannan sabon kundin waƙoƙi na G-Fresh da Al'amin Triple mai taken Siyasar Kano, da fatan Allah ya fito da shi lafiya, amin. Ku danna subscribe a tashar ku ta Kundin Shahara. Mun gode.
That mega producer.